Kuma yau shine zamanmu na 8 kenan, duk da cewa ni akwai kwanaki 2 da ban zauna da ku ba. Jiya Malama Mero, Allah ya saka mata da alheri, ta yi ƙoƙari sosai wajen jan hankalinku zuwa ga abin da ya shafi tarbiyya, wanda tarbiyya babban abu ne wanda ya kamata a ce ko da yaushe ana tunatar da mata a kai. Kuma kun san bana muna tattauna yadda za a gina gidan aure akan halayen ƙwarai, wanda kuma alhamdulillahi mun yi bayani akan abin da ya shafi rawar da mace za ta taka wajen irin wannan a gina gida. Domin duk inda kika samu al'umma ta yi kyau, to sun fito ne daga gidaje waɗanda suke tsararrun gidaje waɗanda aka gina su a bisa tsarin tarbiyya. Duk inda kika samu al'umma ta lalace, to an same su ne sun fito ne daga gidaje waɗanda suke lalatattun gidaje. Mace ita ce take gina ‘ya'ya waɗanda za su fito su shiga cikin al'umma su ba da gudunmawa. Gudunmawar da za su bayar ko da yaushe muhimmiya ce, domin babu al'ummar da za ta zama al'umma matuƙar ba ta da waɗanda suke mata tarbiyya. A zamanmu na ƙarshe mun yi magana akan abin da ya shafi wato gina 'ya'ya akan jarumtaka, har muka yi magana akan bambanci tsakanin jarumtaka da tsokana. Akwai bambanci. Da yawa daga cikin al'ummar sun samu matsala ta rashin jarumtaka ne saboda kasancewar a gida ba a nuna musu yadda mutum zai zama jarumi ba tun suna yara. Dole ne ku dinga nuna wa 'ya'yanku mahimmancin fuskantar rayuwa yadda ta zo, musamman in kuka yi la'akari da cewa mafi yawan sana'o'i wanda mutane ke iya tsayawa su yi, mu namu mutanen ba sa iya tsayawa su yi. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zai nuna miki ba a ɗora mu akan ɗabi'a ta jarumtaka.
Ko kuma ma mafi ƙaranci ki duba makarantu, za ki ga 'ya'yanmu idan an raba classes, azuzuwa a secondary school zuwa science classes da arts classes, ina ne 'ya'yanmu suka fi yawa? Arts classes. Me yasa? Saboda ba za su iya jarumtakar wai su fuskanci ƙalubalen da ke cikin ilimin lissafi ba. Mathematics na da wahala, ni ba zan yi science ba. Ko ba haka 'ya'yanmu suke cewa ba? Ban ji ba. Haka ne ko? Kin ga alama ta rashin jarumtaka kenan. Jarumi shine wanda yake fuskantar rayuwa yanda take. Wanda yake fuskantar rayuwa yanda take, ya tsaya yayi abin da ya kamata. Zaki koya wa ƴaƴanki jarumtaka ta hanyar ki nuna musu me yasa ba sa dagewa a makaranta su tsaya su yi karatu kamar yadda sauran mutane ke yin, sauran yara ke yin karatu. To amma ke kike buɗa musu ƙofa da kanki. Ɗanki yayi na 29, su 30 ne a ajin, shine na 29. Kuma in ya kawo takardar ce na yi na 29, ce ai ka ma yi ƙoƙari da baka zo na ƙarshe ba. Da haka muke lalata 'ya'yanmu. Ballantana kuma a ce yayi na 10. A nan kan sai yabo sai abin nan. Ya kamata a ce kuna ƙoƙarin ɗora su kai ta mu. Ya kamata a ce kuna ƙoƙarin ɗora su akan cewa su yi gwagwarmayar zama na ɗaya a makaranta, domin daga nan ake gina rayuwa. A shekaran jiya mun yi magana akan menene halaye na ƙwarai, a menene jarumtaka a bayanin malamai. Idan malamai suka yi ce jarumtaka, me ake nufi? Shi ake wannan shi ake magabatanmu sun yi magana akan jarumta, kaman Ali ibn Muhammad ibn Ali Aljirjani yana da wani littafi da ake kiran shi at-ta'rifat, yake cewa jarumta ita ce a samu zuciya wacce za ta zama tana da ƙarfi, amma tsakanin fushi jarumta takan buƙaci wani nau'i na fushi. Kun san fushi ba matsala ba ce, abin da yake biyo bayan shi shine matsala. Shi yasa ma mutane iri uku ne akan fushi. Iri na farko su ne Waɗanda komai ya faru fushi za su yi, komai ya faru za su yi fushi, kuma ba su san abin da ya kamata su yi idan fushi ya taso ba. Kashi na biyu su ne waɗanda ba sa fushi kwata-kwata, ko me za a musu ba za su yi fushi ba. Da wannan kashi na farko da na biyun nan dukkansu abin zargi ne a shari'a. Wanda baya fushi kwata-kwata jaki ne. Wanda komai ya faru da shi zai yi fushi, kuma bai san ma abin da ya dace ya yi ba in fushin ya taso, shi ma abin zargi ne. Kashi na uku su ne waɗanda ba sa yin fushi sai a abin da ya zama lallai ya kamata a yi fushi. Kuma idan sun yi fushin, sun san abin da ya kamata su yi. Fushin ba zai yi tasiri a kalmominsu su yi maganar da bata dace ba, ballantana ya yi tasiri a gabansu su aikata abin da bai dace ba. Bari miki misali da wani abu guda. Halin da muke ciki a ƙasarmu na rashin tsaro. In an shiga ƙauyen mutane an je ana wa mata fyaɗe, mutumin da aka yi wa matarsa fyaɗe a gaban shi amma bai nuna fushi ba ko a fuskar shi, wannan mutumin kirki ne? Ba mutumin kirki ba ne. Abin da ya kamata shine ya nuna fushi shi. Abin da ya kamata a wannan lokaci shine ya gwada jarumtaka ta ceton matarsa daga fyaɗe, ko da zai cutu. Shi yasa muna buƙatan jarumtaka, ‘ya'yanmu su san menene jarumtaka, fuskantar abin da ƙwarin gwiwan fuskantar abin da ya zama dole a fuskance shi a rayuwa. Amma mu koya musu bambanci tsakanin jarumtaka da tsokana. Tsokana shine mutum ya nuna fushinsa akan abin da bai shafe shi ba. Kun sani rashin shiga abin da bai same ka ba yana daga cikin kyawun musuluncin mutum. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya rabu da abin da bai shafe shi ba. Sannan kuma Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani ya faɗa a wani littafin sa Fiqhu Da'awati fi Sahih al-Imam al-Bukhari, ya ce ash-shaja'atu hiya as-sabr was-sabat wal-iqdamu 'ala al-umuri an-nafi'a. Jarumtaka shine a samu abubuwa uku. Abu na ɗaya, a samu haƙuri. Ku dinga koya wa 'ya'yanku haƙuri, su dinga yin haƙuri. Haƙuri wanda ya fi kyau shine wanda ya zama an yi shi akan ana da ikon ɗaukan mataki, shine ya fi kyau. Kina da ikon ki ɗauki mataki, amma sai ki yi haƙuri. Ba irin yanda idan an fi ƙarfinki Ba ki da yadda za ki ɗau mataki, sannan ki ce kin haƙura, kin bar wa Allah, Allah ya isa. Ha? Haƙuri ana yin sa ne a lokacin da kike da ikon ɗaukan mataki. Sannan kuma ku koya wa 'ya'yanku tabbata akan manufa mai kyau. Kada ya fara, misali ɗanki ya fara ƙoƙarin neman ya zama ɗan takarar ilimin likitanci, amma kuma sai ya tsorata saboda lissafi ko saboda kwas kaza da ke ciki, ce kai shi ba zai iya ba, zai canja. Rashin isbat kenan, rashin sabat kenan, rashin tabbata akan manufa kenan. Duk wahalan abu in dai mai amfani ne, to mu koya wa 'ya'yanmu su dogara, su dage, su tabbata a kai. Da kuma shiga gaba, shiga ɗungurungun kan abu wanda yake mai amfani. Amma duk abin da bayi da amfani, duk abin da yake cutarwa, to mu kawar da 'ya'yanmu daga kai. Cutar da wa? Cutar da duk wani mai rai. Mu koya wa 'ya'yanmu ba a jarumtaka wajen cutar da wani. A'a, jarumtaka ana yin ta ne wajen amfanarwa. Mu duba mu gani wayannan 'yan bindiga da suke ɗaukan makami suke cutar da mu, kin ga ai ba jarumai ba ne, matsorata ne. Shi matsoraci tsokana yake yi, yana ɓuya a bayan ƙarya ya yi tsokana, ya cutar da wani. Wannan shine matsoraci, babban matsoraci kenan. Ƙaramin matsoraci shine wanda baya iya fuskantar abin da ya zama dole ya fuskanta na rayuwa, wanda muna da irin waɗannan da yawa. Shi kwa jarumi shine wanda yake iya tsayawa a bayan gaskiya, ya fuskanci abin da ya kamata ya fuskanta na rayuwa. Masu kira ma suna da irin tasu jarumtakar. Wata kunu shaja'atu da'iyati fil aqwali wal af'ali. Masu kira jarumtakar su a magana da ayyuka take. Wala budda an takuna shaja'atuhu muwafaqatan lil hikmati. Kuma dole ne jarumtakar ta zama ta dace da azanci. Jiya na faɗi cewa wani zai iya cewa to ai gashi nan kai da'iya ne, kai mai kira ne, gashi baka yin azanci, baka yin hikima. Kullun hikima shine zaɓen abin da yafi zama mai amfani. Mun samu kanmu a yanayin da dole mu zaɓi ɗaya, ko mu zama tare da waɗanda ake zalunta a ƙasar nan, ko kuma mu zama kai, don Allah ku yi haƙuri, nan ba wajen cajin waya ba ne, ku yi haƙuri don Allah. Ko mu zama waɗanda za su taimaki al'umma, su tsaya tare da waɗanda ake zalunta, Ko kuma mu zama tare da waɗanda suke zaluntar al'umma ko kuma suke sakaci ake zaluntar al'umma. Ɓangare biyu ne, Isaac. Ɓangare biyu ne. Ɓangare na ɗaya su ne masu zaluntar al'umma da kuma waɗanda suke sakaci ake zaluntar al'umma. Ɓangare na biyu, al'ummar da ake zalunta. To yanzu menene hikima? Mai wa'azi ya goyi bayan waɗannan waɗanda suke zalunci ko kuma waɗanda suka yi sakaci? Sakacin nan yana iya zama da gangan, sun san abin da ya kamata su yi su magance bala'in, yana iya zama kuma bisa kuskure, sun kasa gane abin da za su yi su magance bala'in. Duka ɗaya, ɗaya laifi ne, ɗaya ba laifi ba ne, amma dukkansu suna cutar da al'umma. Tunda wanda ya auri mace ya zama ba zai iya ba ta abinci ba, ba zai iya biya mata bukatunta na mutuntaka ba, kuma ya ci gaba da riƙe ta a matsayin shi mijinta ne, ya ga tana cutuwa da yunwa, ya ga tana cutuwa da bukatunta na mace, kuma shi ba zai iya biya mata buƙata ba, to ai ba shi ne ɗan autan maza ba ko? Sai ya sauƙaƙe mata ta je ta auri wani. Ya kasa, bai da lafiya ko bai da ƙarfi. To shi yasa hikima shine zama tare da, wato kasancewa tare da waɗanda suka kasance ana zaluntarsu. Wa azamu ma yamuddu wa yuqawwi shaja'ata da'iya al-imanul amiq. Mafi girman abin da yake bayarwa kuma yake taimakawa jarumtakar mai wa'azi shine imani mai zurfi. Idan mutum yayi imani cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana, to sai ya kasance yana iya daurewa, yana iya jurewa, ya kasance tare da waɗanda aka zalunta. Taron nan shine yayi magana, ya ce haramun ne a yi wa mace fyaɗe, haramun ne a ɗauki yara 'yan mata a kai su jeji, haramun ne a kashe wa mace mijinta, a kashe wa mace ɗanta. A ƙasan nan fa aka yi, ba a wata ƙasa ba, wai har 'yan ta'adda rashin imaninsu ya kai ga suka ɗauki mace tana da cikin tagwaye, suka sanya fansa, mijinta ya kawo, kafin ya kawo ta haihu. Da aka kira shi ya ce eh to ya haɗa kuɗi miliyan 10 suka ce ya bayar. Kafin ya haɗa ta haihu tagwaye. Miliyan 10n nan da ya haɗa da ƙyar ya kira su, sai suka ce ai yanzu magana ta canja, miliyan 12 zai kawo saboda wayannan yara da aka haifa. Kafin ya ci ko miliyan 2n da ƙyar da ya zo, Suka karɓi kuɗin, suka ƙirga, suka ce kuɗi ya cika, amma yanzu sai ka yi haƙuri. Matarka, karnukanmu suna kuka suna jin yunwa, muka ɗauki wayannan tagwaye da ta haifa muka ba wa karnukanmu suka ci. Ita kuma ganin haka baƙin ciki ya buge ta, ta haɗu ta mutu. A ƙasar nan aka yi wannan abu. Rashin imanin ya kai ƙarshe. Ire-iren waɗannan ba sa ƙirguwa, ana yi a ƙasar nan. Ashe kenan dole mu ce ku talakawa ku yi haƙuri, ku yi istighfari, ku roƙi Allah ya yafe muku zunubanku, ku canja halaye. Su kuma masu bindiga dole mu ce musu su ji tsoron Allah, su daina wannan aiki, bala'i ne a cikin al'umma. Bala'in kuma zai zo ya same su suma. Sannan kuma in mun koma ɓangaren hukuma, ita kuma dole mu ce mata ta tashi fa ta yi aikin da ya zama dole a kanta. Allah bai ɗora wa wani mutumi wanda ba gwamnati ba ko wata ƙungiya ko wasu jama'a, Allah bai ɗora musu alhakin tsare ran 'yan Najeriya ba. Ku ne Allah ya ɗora muku alhakin tsare ran 'yan Najeriya, to ku tashi ku yi aikinku yadda ya kamata. Kuma kamar yadda muka ce wa talakawa su yi haƙuri, to dole mu ce muku kuma ku yi haƙuri idan talaka ya koka. To kar a ce za a ƙare ƙarfin hukuma akan talaka. Jiya aka ce mun wai an jibge sojoji, 'yan sanda a masallacin abu, ana tsammanin za a yi mai. Ai mu zanga-zanga ba sana'ar mu bace, tashin hankali ba sana'ar mu bace. Mu muna tsaye ne kan abu guda. Abin da muka fahimci daidai ne za mu faɗe shi, cewa kaza daidai ne. Abin da muka fahimci ba daidai ba ne za mu ce kaza ba daidai ba ne. Amma maganar mu yi rigima da wani babu ita, babu ita a cikin dictionary ɗinmu. Babu ita. Mai abun faɗa baya faɗa, mu ba ma faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wa quwwatu tawakkuli, da ƙarfin dogaro ga Allah, tawakkali. Ɗan uwa, dole mu zama masu tawakkali, mu dogara ga Allah. Wa kamalu thiqati bihi subhanahu, da kuma cikan amintuwa da shi, tsarki ya tabbata gare shi. Wa ma'rifatuhu ahwalin nabi, wa ma'rifatuhu li ahwalin nabi, da sanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah bai taba goyen bayan zalunci ko da rana ɗaya ba. Ana kashe mutane haka kawai. Wani sai ya ce maka ai tsarin sunna shine kada a ce laifi ne kashe mutane, saboda in an faɗi haka kaman an soki gwamnati kenan. Cewa kar a kashe mutane shine sukan gwamnati? Cewa in an ware kuɗin ƙasa da za a yi tsaro da shi to mu ga tsaron da shi shine sukan gwamnati? Idan ka ga mutum yana jin haushi dan an ce a daina kashe mutane, to akwai abin da yake cin riba a kashe mutanen. Wa muwafaqatuhu fi shaja'atil qalbiyyati wal aqliyya, da kuma dacewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a shaja'a, wato jarumta ta zuciya. Sa'id ibn Ali ibn Wahab Al-Qahtani said in his book, The Jurisprudence of Advocacy in the Sahih of Imam al-Bukhari, courage is patience, steadfastness, and taking steps to do beneficial things. Relying on God, the Most High, and having complete, complete trust in him, glory be to him, and his knowledge of the conditions of the Prophet, may God's prayers and peace be upon him, and his stance in terms of heart and mental courage. Don haka dole ne mu fahimci abin da magabatanmu suke kai na tsayawa su zama sun karantar da abin da yake shine adalci. Wa qala Ali radiyallahu anhu: wa laysa as-sabr wash-shaja'atu wa quwwatu an-nafsi an takuna musirran 'alal mahali. Baya daga cikin haƙuri da jarumtaka da ƙarfin zuciya ka tsaya kana ne ka dage akan abin da yake ba mai yiwuwa ba ne. ‘Yan uwa, tsaro mai yiwuwa ne hukuma ta samar da shi. An taɓa samar da tsaro a ƙasan nan, ba mu ji ana kashe mutane ba. An taɓa yi. Da haka za a iya yi ma yanzu, kuma an taɓa yi a wasu ƙasashe a duniya. Wasu 'yan ta'adda sun bayyana a wasu ƙasashe da duniya na duniya, kuma an iya magance su. Yanzu a Afirka abin ya yi yawa. Ana yi a Mali, ana yi a Niger, ana yi a Nigeria. Amma ba zai zama uzuri a gare mu mu ce to shikenan tunda ana yi a wurare, to ya zama dole mu mu rayu a cikin wannan yanayi. To a ƙasashen da suke zaune lafiya su suka fi yawa a duniya. Me yasa ba za mu kwaikwayi gurin da ake zama lafiya ba? Ko kuma mutum ya zama lajujan fil batili, ya dage akan ƙarya. Wallahi ƙarya ce a ce wai talaka kawai abin da zai yi shine yayi istighfari, yayi addu'a. Wannan ƙarya ce, baƙar ƙarya. Sabon Allah ne ma ka ce wai talaka abin da zai yi kawai shine yayi istighfari, yayi addu'a. Domin ka ce hankalinmu mu daina aiki da shi, tunaninmu mu daina aiki da shi. Ba dama mu ce muna ganin ga hanyar da za a bi, ba dama mu ce ya kamata a samar da tsaro, sai dai kawai mu zauna mu ta. To yaya kake yi wa matarka ce ba ne? Ai da sai ka ce mata ta yi istighfari, ta yi addu'a, sai a ƙoshi. Matuƙar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu hannu, to dole mu yi aiki da shi. Ya ba mu ido, dole mu yi aiki da shi. Ya ba mu kunne, dole mu yi aiki da shi. Ya ba mu tunani, dole mu yi aiki da shi. Ya ba mu baki, dole mu yi aiki da shi. Bayan mun yi abin da ya kamata, to kuma sai mu roƙi Allah ya cikata mana inda ba za mu iya ba. ‘Yan uwa, a ƙasar nan ana da yanda za a yi. Hukuma tana da yanda za a yi. Idan kwa hukuma ba ta da yanda za a yi, to maganganun da muka yi a baya ma waɗanda suke kan hukuma, muka ce sun gaza, to ya zama zalunci gare su. Da a wancan lokaci sai mu ta istighfari, mu ta addu'a, ba za mu ce komai ba. Amma kowa ya san a wancan lokaci ma mun ce ba a kyauta ba, an yi sakaci, ya kamata a ɗau mataki, ya kamata a yi abin da ya dace. To a yanzu in ba mu faɗa ba, to wato abin da ya sa saboda waɗannan namu ne. Allah ya samu dace. Wala an takuna jaldan inda darabi, saburan ala ta'abi, musammiman ala tagriri wat tahawur. Haka nan baya daga cikin haƙuri ko jarumtaka mutum ya zama yana da ƙarfi, yana iya jurewa lokacin da aka buge shi, yana iya yin haƙuri da gajiya, amma kuma ya dage akan ruɗu da kuma afkawa abu.
Babu tunani. ‘Yan uwa, dole ku koya wa ‘ya'yanku cewa kada su zama masu jarumta. Fara gani a cikin yara a gari, za ga yaro yana ɗauke da wuƙa, yana ƙwace wayoyin mutane. Akwai unguwanni a nan Maraba da nan hanyar Abacha Barracks, in kana shigowa nan a ƙwace wa mutane waya. Duk sai mun koya wa 'ya'yanmu cewa wannan hanya ce ta bala'i, kar su yadda su shiga. Fa inna ma hadhihi min sifatil hamiri wal khanazir. Wato domin wannan yana daga cikin kamanni na jakuna, yana daga cikin kamanni na jakuna da kuma aladu. Walakin takunu saburan ala ada'il huquqi, sai dai kayi haƙuri wajen bayar da haƙoƙi. ‘Yan uwa, haƙƙinmu ne, haƙƙinmu ne, ba kyauta za a bamu ba, ba taimakonmu za a yi ba, haƙƙinmu ne a bamu tsaro a ƙasar nan, ba taimakonmu za a yi ba, ba wani abu ne wanda za a mana taimako ba, haƙƙi ne namu hukuma ta sama mana tsaro. Kuma a lokacin da mutum ba a bashi haƙƙin shi ba, yana da daman ya tambaya, ya ce ba na haƙƙina. Wannan shine abin da muke faɗa mu. Saburan ala sama'ihi, kuma mutum ya zama jarumi, ya yi haƙuri wajen jin gaskiya. Bayan da za a yi a ce wai mutum ba zai iya ma sauraren gaskiya ba, a wai shi yana cewa ba za a faɗe ta ba ne kawai, ba ma za a faɗi gaskiya ba. A ina aka taɓa yin haka a duniya, a ce mutane su rasa tsaro, ana kashe su, ana garkuwa da su, ana cinikinsu kaman bayi, kuma a ce ba a iya yin amfani da ƙarfi an hana wannan ba, amma wanda zai buɗe baki ya ce kai, ya isa haka, ku tashi ku saman mana da tsaro, shikenan shine za a iya magance shi. A ina ake yin haka a duniya? Ba a tsarin mulkin demokuraɗiyya ba. Shi yasa nake faɗa, nake daɗa nanatawa, mun musu yaren da suke ji kuma sun ji kuma sun fahimta. To za mu ci gaba da nanatawa da wannan yaren sai an saman mana da tsaro. Kowa daga cikinku ya je ya karɓi kati da niyyar zai yi zaɓe, amma ya ɗaga katin nan ya ce ga katin zaɓe. Ni kullum cewa nake yi, kar ma a ce sai jibi za a yi zaɓe, ga katin zaɓe. Amma saman mana da tsaro mu yi zaɓe. Ga katinmu na zaɓe, za mu yi zaɓe, amma saman mana da tsaro mu je mu yi zaɓe. Ba za mu je wajen zaɓe a kashe mu ba. Muna zaɓe ne don mu rayu, muna zaɓe ne don mu kyautata rayuwa, muna zaɓe ne don mu zauna lafiya. To za mu yi don wannan, amma samar mana da tsaro. Idan 2023 ta zo ba a samar da tsaro ba, to akwai yaran da za mu fito da shi shi kuma in Allah ya kai mu da ranmu, akwai yaran da za mu fito da shi shi kuma a nan. Duk wanda muke tuhumar yana da hannu cewa Kar mu samu zaman lafiya a ƙasa, shikenan sai mu juya masa baya. Matsayarmu a fili take, ba mu saba wa wata ƙa'ida ta demokuraɗiyya ba. Demokuraɗiyya ba kawai wai a je a yi zaɓe ba ne. Ku daina tunanin haka mata. Ku daina tunanin wai demokuraɗiyya shine a baki magi ki je ki yi zaɓe. Ki daina tunanin wai demokuraɗiyya shine a baki fallan zani ki yi zaɓe. Ki daina tunanin demokuraɗiyya wai shine a baki shinkafa ki yi zaɓe. Demokuraɗiyya ‘yanci ce. In baki da wannan ‘yancin, babu demokuraɗiyya. Ko zaɓe aka yi aka kawo gwamnati, in ta ce baki da ‘yanci na ki yi walwala, in ta kasa sama miki ‘yanci na ki yi walwala da ke da ‘ya'yanki. In ya kasance tattalin arzikin ƙasa za a dinga rufa-rufa da almundahana da shi, wasu mutane kaɗan su kwashe dukiyar ƙasa kuma su zo su yi cinikin ƙasar, su sayi ƙasar, har ma da hankalinki da tunaninki su ce wai sai sun yi miki tunani, su ne za su miki tunani, har ma da bakinki su ne za su ce ga abin da za ki faɗa. Duk abin da ba su yadda ba, baki isa ki faɗa ba. To ai wannan ba mulkin soja ba ne ake wannan ba. Ai ko mulkin fir'aunanci iya abin da za a yi kenan. Daka mutane su zama jarumai waɗanda za su iya sauraron gaskiya. Misali, babu a tsaro a ƙasa, ana fyaɗe ma 'ya'yanmu mata, ana kwashe 'ya'yanmu ana kai su jeji. Don mun faɗi wannan, to sai ka daure ka zama jarumi ka saurara, eh gaskiya yana faruwa. In muka ce aikin ka ne ka yi wannan aiki, sai ka zama jarumi ka ce eh gaskiya aiki na ne, ku yi haƙuri zan ƙara ƙoƙari. Magana ta ƙare, ya nuna kenan ba bautar da mu ake so a yi ba. Wa ilqa'iha ilaika galiban, kuma da jefa maka gaskiyar galiban li hawaka, ya zama kana rinjayen son zuciyarka. Kowa yana da son zuciya, amma ka rinjayi, ki koya wa 'ya'yanki su rinjayi son zuciyarsu. Malikan li shahawatika, kuma ka mallaki sha'awarka. Da sha'awar nan ake intimidating ɗinku. Kina da sha'awan kuɗi, sai aka ce miki ga su can su malam mugu suna taron siyasa, zo ana ba da 2,000, sai kuma ki ɗauki hijabi. Wani lokaci ma har ta sa takalmi haɗin bauta, ta haɗa takalma biyu don bata nutsu ba, tana sauri za ta je ta karɓi nawa? 2,000. Kada ku zama haka. Ki yi ƙoƙari ki koya wa 'ya'yanki ba kawai su bar haram ba, a'a, su bar halal wacce babu muru'a a cikinta. Ko halal ne, kuɗi halal, in babu muru'a a ciki, in babu mutuntaka a ciki, ana barin halal don kunya. Ki koya wa 'ya'yanki su tashi a ɗabi'ar son su ci gumunsu. Mafi yawan 'yan Najeriya an bautar da mu ne saboda kowa yana so ya ci fiye da gumunsa. Yana so ya matsa kusa da gwamnati ya karɓi abin da ba haƙƙinsa ba. Shi yasa ake iya kakkashe mu. Waɗanda suke kashe mu ɗin suna da haɗin kai da wasu daga cikin manyan ƙasar nan. An taɓa faɗa, ba ni na faɗa ba, an taɓa zargin sarakuna a ƙasar nan, ko ba taɓa yi ba? An taɓa yi.
An taɓa zargin 'yan siyasa ko ba taɓa yi ba? An taɓa yi. Saboda haka lokaci ya yi da za mu ja layi, ko dai kana tare da 'yan Najeriya da ake kashewa, ko kuma kana tare da 'yan ta'adda, gaya mana inda kake kawai. Babu wata magana, ba za a dinga haɗa baki da 'yan ta'adda da mutanen cikin gari ana cutar mu ba. Ya kamata enough is enough. Multaziman lil fada'ili bi juhudika amilan, ka zama ka lazimci abubuwan daraja kuma ka yi ƙoƙari kana aiki da ƙwazonka. Haka ya kamata ku dinga nuna ma 'ya'yanku. Fi zalika alal haqiqati allati la tahiduka anha hayatun wala maut. Ya zama mutum yana kan manufar da mutuwa ko rayuwa ba abin da zai canja, ba abin da zai canja masa manufa. Ki nuna wa ɗanki ya zama yana da manufa, ki nuna wa ‘yarki ta zama tana da manufar kare ɗiyaucinta da matantakanta. Yaushe za a ce ana fyaɗe ma 'ya'yanmu, ana kwashe su, ana kai su daji? Na gaya muku ba mu manta da Leah Sharibu ba, ko ba mu manta da matan Chibok ba, ba mu manta da ragowan 'yan makarantar Kebbi ba. Akwai wasu ma da aka kakkarɓo su. Yes, in an karɓo ɗin ma, wani abu da ake mana shine wai sai ya zama biki. ‘Ya'yanmu sun yi wata da watanni a hannun 'yan ta'adda, kuma zai ga an kawo su kuma an ɗinka musu sababbin hijabi, wai ana biki a gidan gwamna. Ai bai kai a yi biki ba. Ali, may God be pleased with him, said, "Patience, courage, and strength of spirit are not to be persistent in the impossible, resolute in falsehood, not to be steadfast when striking, patient with fatigue, and determined to deceive and reckless. For these are the characteristics of donkey and pigs. But you are patient in fulfilling rights, patient in fulfill the rights. Be patient to listen to the truth and deliver it to you. Be patient to listen to the truth. Let the truth be delivered to you." We want truth to set us free. Because if you live by the truth, the truth will set you free. Hatta takuna inda mautika ala al-khabar alladhi ashara bihi al-ilmu wa awjabahu al-adl. Har ya zamana a lokacin da za a mutu, mutum zai mutu ya zama ya mutu ne akan labarin da ilimi ya zo da shi, adalci ya wajabta shi. Wannan khairun min albaqa'i ala ma aujaba rafdal ilmi wal adali. Wannan ya fi alheri akan rayuwar da za ta zama ta wajabta ƙin ilimi da ƙin adalci. Ya zama wai kai za ka ƙi ilimi, za ki ƙi adalci, ba kya so a yi adalci. Adalci shine a sanya abu inda yake. Babu adalci a ce ana kashe mutane, babu adalci. Babban adalci shine mutane su zama suna walwala a ƙasarsu, ba mai iya kashe su. ‘Yan uwa, adalci yana da alama. Idan akwai adalci a ƙasa, to za a samu walwala. Idan akwai adalci a ƙasa, za a samu me? Walwala.
Abinci zai yi arha, komai zai yi sauƙi. Wannan shine babban alama ta adalci a ƙasa. Amma kun rikice, kun ruɗe, sai aka ce muku wai adalci kawai shine a daɗa takura ku, abinci ya yi tsada, komai ya yi tsada, shine ana adalci kenan. Kama ƙala Aliyun lil Hassan radiyallahu anhuma: ya bunai, ma yubali abuka law annal khalqa kalafuhu. Aliyu ɗan Abi Talibin ya ce wa ɗansa, ka sani inda duniya gaba ɗaya za su halittu gaba ɗaya za su saba wa babanka, to babanka ba zai damu ba. Idza kana alal haqqi, in dai akan gaskiya yake. Ku yi ƙoƙari ku ɗora ‘'ya'yanku akan kasancewa tare da gaskiya. Wa halil khairu kulluhu lil haqqi illa ba'da al maut. Alheri gaba ɗayansa yana tare da gaskiya ne sai fa bayan mutuwa. Wa an hadha qalat hukama'ul Hind: idza lam yakul lil maliki min nafsihi mu'inun kana fi jami'i umurihi da'ifan makhzulan. Masu azancin Indiya suka ce idan mai mulki a cikin ransa bai da abin da zai taimake shi, to duk al'amuransa za su zama rauni da ƙasƙanci. Rashin sanin wannan hikimar ita ta wahalar da mu tsawon shekaru. Idan muka ka matsala ta taso, maimakon mu ce to masu mulki gafa matsala ku tare ta, sai mu ce eh to ai kun san bai da mashawarta, ai su wane ne suka tsare. To duk wanda muka kira sunan shi muka ce shi ya hana Najeriya ci gaba, sai Allah ya ɗauke ransa, sai a bar mu mu kamo wani kuma. Yanzu wa za mu ci? Jama'a, mu wa shugabannin nan addu'a tsakaninki da Allah. Ki zauna a ɗakinki tsakaninki da Allah a azumin nan, ki roƙa wa ƙasar nan cin nasara. Ƙasar muke so mu, ba wani mutum ko wata jam'iyya ba. Bambancinmu da 'yan siyasa kenan. Duk 'yan siyasan nan 'yan uwanmu ne, 'yan Najeriya ne, maƙotanmu ne, abokananmu ne. Kowace jam'iyya kuka shiga, ku je ku yi ta shiga. Amma mu jam'iyyarmu ita ce Najeriyar ita kanta. Allah ya sa mu dace. Da haka mu musu addu'a, Allah ya sa su ceci Najeriya. Duk mai son ya gyara Najeriya, Allah ya taimake shi. Duk wanda yake so ya cuci Najeriya, to Allah tabaraka wa ta'ala ya kauda mana shi ya kawo wani. So that at your death you will be on the news that knowledge indicated and required by justice is better than staying on what necessitated the rejection of knowledge and justice. As Ali ibn Abi Talib said to Al-Hassan, "My son, be pleased with them. O son, may God be pleased with them. O son, what does your father care if the creation violates him, if he is upon the truth? And is all good for the truth only after the death?" Concerning this, the Hukama, the wise people of India said, if the king does not have a helper in himself, he is weak and forsaken in all his affairs. وقال المناوي محمد عبد الرؤوف ابن تاج العارفين ابن علي بن زين العابدين الهادي الحدادي ثم المناوي القاهري. Akwai wani malami ana kiran shi Munawi, Ya yi rayuwa ne a tsakanin shekara ta 1545 zuwa shekara ta 1622 a miladiya, amma kuma a hijira shekara ta 1031 ya mutu, wato kaman kusan shekara 412 yanzu da mutuwarsa. Yana da littafi da ake kira Faidul Qadir. A cikin littafin yake cewa wakalar Ragibul Asfahani, mutumin ƙasar Iran ne, yana cewa ini tubirat fin nafsi fasaramatul qalbi alal ahwali wa rabtul ja'shi. Wato ita jarumtaka in an kalli zuciya, to ana nufin kaifin zuciya akan duk abubuwan ban tsoro da kuma tsare zuciya daga afkawa abin da bai dace ba. Wannan shine jarumtaka. Tsaurin zuciya, kaifin zuciya wajen fuskantar abin tsoro da kuma tsare zuciya daga afkawa abin da bai dace ba. Wa in tubirat bil fi'li fal iqdamu ala mawdi'il fursa. Idan kuma an lura da jarumtaka a aiki, to afkawa, wato fuskantar duk wata dama. Da yawa daga cikin mutane a arewacin Najeriya, a Hausa Fulani, suna wahala ne saboda rashin jarumtaka. Allah ya kaddara musu, mutum yana so ya ji daɗin rayuwa amma bai da jarumtakar nemo halal. Wa hiya fadilatun baina at-tahawwuri wal jubn. Ita kuma jarumtaka wata daraja ce tsakanin sakaci, wato tsoro, da kuma tsokana. Wa min thamma urifat bi annaha malikatun mutawassita bainal jubni wat tuhawwur. Da haka ne ma aka santa da cewa ita jarumtaka wani iko ne wanda yake tsakanin tsoro da tsokana. Wa yatafarra'u anha alal himmati was sabri wan najda. A reshen jarumtaka ne ake samun uluwul himmati. Yatafarra'u anha uluwul himma, self esteem. Mutum ya zama yana ƙoƙarin sai ya kai ƙwaƙoli a rayuwa. Ku dinga koya wa 'ya'yanku wannan. Lallai ne ɗanki ya yi ƙoƙari sai ya kai ƙwaƙoli a rayuwa. ‘Yarki ta yi ƙoƙari sai ta kai ƙwaƙoli a rayuwa. Yaya ake kaiwa ƙwaƙoli? Ba wai tafi kowa samun kuɗi ba. A'a, ya zama duk inda irinta ke kaiwa to ta iya kaiwa. Amma a ce a ilimin zamani mun yi sakaci, ‘ya'yanmu ba sa iya fuskantar yadda za su yi karatun zamani. A sana'o'i mun yi sakaci, kowace sana'a tana hannunsu. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu karantar da 'ya'yanmu uluwul himma wasabr da haƙuri. Mu koya wa 'ya'yanmu haƙuri. Assalamu alaikum. Have they arrived? Okay, can they sit down in my library and wait for me? I will conclude now. Or if they want, they can come and say hello to the congregation.
I think they would like to just.
Okay, be with them in the library. I will come. Thank you very much.
Ku yi haƙuri, wato ana gaya min cewa akwai baƙi na da suka zo, waɗanda sun zo ne daga wata ƙungiya The Companion. Sun zo don su nuna goyon bayansu. Ɗazu wani ya kira ni daga jihar Kano, yake cewa shi ya kira ni ne ya mun barka. Da yawa da farko jaje ake mun, amma yanzu barka ake mun, murna ake mun. Saboda me? Majoritin 'yan ƙasa sun fahimci saƙon da na aika, sun amince cewa na faɗi abin da yake zuciyar mafi yawan 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa na son zaman lafiya. 'Yan ƙasa na so ƙasa ta zauna lafiya. Daka akwai wani bidiyo na ma da aka ɗauko a baya wanda nake cewa ni na san tun daga ranar da na fara faɗan cewa a daina kashe jama'a, na san zan biya farashi. Farashin tsayawa akan a daina kashe jama'a, na san zan biya shi. Na ce na farko za a iya kashe ni, na sani. Ba wai a jahilce nake yi ba, na sani za a iya kashe ni don na ce a daina kashe jama'a. Na biyu, za a iya karya min tattalin arziki, za a iya mun komai, to amma wallahi ba zan fasa ba. Cewa a daina kashe mutane, wallahi ba zan fasa ba. Kuma wannan zai ba mu ikon in Allah da sai mun shata layi a ƙasar nan. Ko dai kana tare da talakawan Najeriya kana son a daina kashe su, ko kuma kana tare da 'yan ta'adda. Babu na uku fa a Najeriya. Ko dai ka zama tare da 'yan Najeriya kana son su zauna lafiya, ko kuma ka zama tare da 'yan ta'adda. Ba wata magana da ta uku. Ba za a dinga kashe mu kuma a hana mu bakin magana ba. Dole a samu waɗanda za su yi magana. Kuma ni na zaɓi in yi magana a maimakon zawarawa da ake samarwa kullum, a maimakon marayu da ake samarwa kullum, a maimakon waɗanda ake mayar da su talakawa bayan an ƙona shagunansu da gidajensu sun koma zero a rayuwa. Na zaɓi in wakilce su da in wakilci wanda zai bani miliyan 100 ko miliyan 1000 ya riƙe dukiyarsa. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Saboda haka yau ba za a karanta tambayoyi ba, za mu samu matsaya matsaya. Almanawi Muhammad Abdulra'uf ibn Taj Al-Arifin ibn Ali ibn Zain Al-Abidin Al-Haddadi, then Al-Manawi Al-Qahiri, said in Faidul Qadir, and Al-Ragib said, it is a consideration in the soul. If it is considered in the soul, that is courage, if considered in the soul, it means the strictness of the heart over horrors and composure. And if it is considered in action, it is taking the opportunity to take a position. And it is a virtue between recklessness and cowardice. Kala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Qad khalat min qablikum sunanun."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Hadha.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Wala tahinu.
ولا تهنوا وتحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
A wannan sai in Allah ya kai mu gobe, saboda ina da baki za mu fassara. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa iyalanku albarka. Waɗanda ba su fahimce mu ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su gane. Waɗanda suke ɗauke da makami suke kashe mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye su. Sojojinmu da sauran jami'an tsaro, Allah ya ba su sa'a akan 'yan ta'adda. Shugabanninmu, Allah ya ba su basirar da za su gano yadda za a kawo ƙarshen kashe-kashe a ƙasar nan. Zaɓe da aka sa a gaba a shekara ta 2023, Allah ka zaɓa mana. Allah, ba mu da wayo, ba mu san inda za mu ba. Allah, kai ka san hanya, Allah ka zaɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, nastaghfiruka wa natubu ilayk.